Wane wane ya ji daga wane. Ko yake cewa walam yabin ai walam yanqati, walam yanqati. Wani abu da ya kamata in faɗa, kalman walam yabin na ce ma'anan shi walam yanqati bi ma'ana bai yanke ba. Kenan a hadisan da aka samu inqita, ya kamata da na faɗa. Akwai hadisan da za ka samu a cikin can ɗin hadisin an samu yankewan isnadi, kuma suna da sunayensu. Idan misali muka ce mu ne can ɗin hadisi daga Malam Abdulrahman zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza zuwa Malam Awwal, a ce sai manzon Allah, ƙarshen isnadi ba kenan? Na'am. Idan aka samu hadisi ya yanke daga farko, shi Malam Abdulrahman kawai idan ya ɗauki hadisin duk sai ya share mu gaba ɗaya, sai ce manzon Allah ya ce kaza. Sunan wannan hadisin mu'allaq. Kaman ka rataye shi ne, duk ka jawo da mu kawai, ka ɗauki hadisin ne daga sama kawai, babu wani abin da ya riƙe shi.
Yana gaba dama.
Daga gare shi kawai sai
Sai manzon Allah kawai. Sunan shi hadisi mu'allaq. Yana daga cikin inqita abin da yake haifarwa. In aka samu inqita yana iya zamowa hadisi mu'allaq. A farko kenan, daga farkon isnadi. Idan kuma daga ƙarshe ne ya yanke, na yi magana daga farko, in daga ƙarshe ne can ya yanke, sai tabi'i ya ce manzon Allah ya ce kaza. Me muka ce sunan shi? Ok, ba mu karanta ba, ba mu karanta ba.
Wannan wanda aka jingina ne.
Yanzu tabi'i ko ya ce manzon Allah ya ce kaza, ya share sahabi, sunan shi mursal. Mursal. Za mu zo mu karanta hadisin da aka share sahabi aka ce manzon Allah ya ce kaza, wanda yake tabi'i ko wanda bai ji daga manzon Allah ba. Shine asalin in ta'arifi mai kyau, wanda bai ji daga sahabi, bai ji daga manzon Allah ba, wanda yake tabi'i ne ko sahabin da bai ji daga manzon Allah ba yana iya shiga ciki, sunan shi mursal. Idan kuma aka samu yankewa a tsakiyar isnadi, mutum biyu a jere, yanzu Malam Abdulrahman ya ce ya ji daga wani, ya ji daga wani, sai ya cire ni da Malam Musa, sai ya ce wannan. An samu mutane biyu a jere wadda daga ni sai wannan, mu biyu, sai aka kawar da mu. Suna wannan hadisi mu'adal, shi ma yankewan isnadi ne, sunan shi mu'adal.
Dodin.
Mu'adal, an cire mutane biyu a jere, da sharaɗin ya zama a jere. Za ka yi haƙuri. Na'am. Idan kuma aka samu yankewa ba a wa'innan wuraren da muka ambata ba, sunan shi kuma munqati. La ilaha illallah. To,
Allah ka sa su.
Na kora nan ya kira ta. Don haka idan dai yanke wanda aka samu ba daga farko ba ne, in daga farko ne muka ce mu'allaq, aka shafe dukkanin marwaita hadisin. In daga ƙarshe ne mursal, ko in daga tsakiyan isnadi ne aka samu cirewa mutane biyu muka ce mu'dal. In kuma an samu daga wani wuri an cire ɗaya daga nan, aka zo aka cire ɗaya daga nan, ɗaya daga wani wuri, wannan munqati. Akwai bambanci tsakanin maqtu da munqati. Maqtu shine wanda muka karanta.
Wani tabi'i.
Aha, wadda huwal maqtu.
To me bambancin mursal?
Eh?
Kuma da tabi'i.
Huwal maqtu.
Da mursal.
Tabi'i ya ce kaza kawai.
Kawai.
Cewa bai ce manzan Allah ba misali.
jingina
Kawai maganan da tabi'i ya zo da shi, yawwa.
Sunan maganar nashi kenan.
Wannan maganan da ya zo da shi aka jingina shi zuwa ga tabi'i, wannan maqtu. Wanda aka jingina shi zuwa ga sahabi, mawquf ko jayyid. Wanda aka ce manzan Allah ya ce, shi kuma marfu.
Tabi'i kawai ce kaza.
Eh, wannan mawqu, abin nan maqtu.
Mu'allaq kuma da direct daga wannan kawai sai wannan.
A'a, sai manzo Allah ya ce bai sa.
Ok, misali da.
Abdurrahman ya ce manzo Allah ya ce.
An fahimta ko? Na'am. Wa ma bi sam'i kulli rawin yattasil isnaduhu lil Mustafa. Li ɗin nan, lamun ɗin nan ma'anan shi ila. Na ila al Mustafa fal muttasil. Wannan shine hadisi wanda yake muttasil. An fahimce shi shi ma?
Eh, malam ya tambaya baka ba da amsa.
Ban
Bambancin al-musnad Muttasil.
da muttasil.
Na ba da ansa. Nake cewa a nan wurin muttasil akwai sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko ka ɗauke shi shine ya zama dole wane ya ji daga wane, ya bayyana ta hanyar ji. Ya ce sami'tu, ko ya ce haddathani, ko ya ce akhbarani ko. Amma wancan a iya samun an'ana, wanda an'ana shi kuma baya nuna tabbacin mai ji, saboda za a samu hadisi, za a iya samun akwai wanda ake kira mudallis, akwai hadisi mudallas, wanda shine wanda yake mudallis in ya rawaito hadisi kuma bai bayyana cewa ya ji daga wane ba, to wannan hadisi ne wanda yake mudallas. An fahimta? To don haka a iya samun tadlisi a wancan musnad ɗin nan, amma in a wannan ne dole a bayyana mai ji ƙarara.
Shine
Wa ma bi sam'i, yawwa.
Na'am.
Mun fahimta?
Abin ya
Na. Mu ji hadisi na abin nan, baiti na 10 ko? Yake cewa musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi ambani fata. Na musalsal, akwai hadisi da ake kira musalsal. Me hadisi musalsal? Yake cewa qul ma ala wasfin ata shine hadisin da ya zo akan wani irin sifa. Sai mala yake cewa mithlu amma wallahi ambani fata. Na shine kaman ka ce wani saurayi wani ko ya ban hadisi. Hadisi musalsal shine hadisin da aka rawaito shi da wani sifa ko wani yanayi a halin marwaita hadisin. Ya ba da misali, yake cewa kadhaka qad hadathanihi qa'ima aw ba'da an hadathani tabassama. Wannan bai yi ta'arifin musalsal ba, ya ba da misali ne wanda kuma zai fito da abin fili. Abubuwa ne guda biyu, ko dai mu zamo musalsal ala sifa ko ala hali rawi ko halin ruwa. Idan aka samu mutum yake cewa wane ya bani hadisi yana tsaye, ya gaya min hadisi yana tsaye, lokacin da zan faɗa, Abdurrahman kai ne farko. Lokacin da zaka rawaici hadisin daga Malam Sami, Malam Samin ka ba mu Malam Abdurrahman hadisin ne kana tsaye ba a zaune ba. Ka fahimta? Ka rawaici hadisin daga Malam Samin ne a tsaye. Shi ma Malam Samin lokacin da zai rawaici hadisin a wurin Malam Samin, Malam Samin a tsaye yake ba a zaune ba ne ko a kwance. Ka gani wannan duka halin marwaita hadisin, duk hadisin duk wanda ya rawaito daga wani zuwa wani, dukkaninsu a tsaye aka rawaita hadisin. Ba lalle ya zama wai a lokaci guda ɗaya ba. Kila kai Malam Abdurrahman ka rawaito daga Malam Thamin kila a watan Zulqa'ada, a watan Muharram misali, ya gaya maka a tsaye, ko in ce a watan Zulhijja. To shi kuma ya rawaito a wurin Malam Samin kila a watan Zulqa'ada, shi ma amma dai a tsaye kuma aka gaya mai hadisin. Shi ma Malam Sami lokacin da zai rawaici hadisin daga wurina kila a watan Safar, ni ma a tsaye na bashi. Duk hadisin an rawaito shi ne a tsaye, a tsaye, a tsaye, haka ya tafi hadisin.
Tsayuwa ta al'ada sosai.
Yawwa, tsayuwa a tsaye haka muna tsaye. Idan na zo zan abin nan kawai a tsaye ne. Shine ma'anan kaza ka qad hadathani qa'ima, kaman wane ya bani hadisin ne qa'iman yana tsaye. Aw ba'da an hadathani tabassama, ko bayan ya bani hadisin sai ya murmushi. Sai ya murmushi. Kowa ya faɗi hadisin sai ya yi murmushi. Idan za ka gaya ma ɗalibanka, bayan ka gama gaya musu sai ka ɗan dara. Duka haka hadisin ya tafi a dukkanin tabaka. Sunan wannan hadisin musalsal. Yana da kuma fa'idansa. Misali hadisi musalsal, hadisin
Ala wa
Wa kana muttaki'an fajalasa. Na'am. Misali wannan zai iya ɗauka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin, ya soma ba da hadisin, Yana kishingida haka ko? To amma lokacin da ya zo zai faɗa ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, sai ya tashi sai ya zauna. To sai ya zama Malam Musa shi ma in zai gaya ma ɗalibansa hadisin, in ya san hadisin zai sai ya ɗan kishingida sai ya soma. Idan ya zo daidai wurin sai ya tashi ya zauna. Yawwa, haka ya zama hadisin ya yi ta tafiya haka. Hadisin Mu'azu bin Jabal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, yake cewa inni wallahi uhibbuka fala tada'anna an taqula dubura kulli salatin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Manzon Allah ya gaya mai yake cewa wallahi inni uhibbuka, wallahi lallai ina son ka. Dan haka fala tada'anna dubura kulli sala, kada ka sake bayan kowace sallah baka faɗi Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Na haka Mu'azu bin Jabal shi ma in zai bada wannan hadisi, da zai bada wannan hadisin, sai ya samu ɗalibinsa sai ce wallahi inni uhibbuka fala tada'anna dubura kulli sala. Sai ya faɗa. Kai ma lokacin da zaka gaya ma na gaba, shi ma zai abin nan, sai ya gaya ma wanda zai gaya ma hadisin wallahi inni uhibbuka fala tada'anna dubura kulli sala. Wannan kalman yayi ta jeruwa, kowa zai faɗa hadisin sai ya ce wallahi ina son ka dan Allah. Don haka kada ka sake bayan kowace sallah sai ka yi wannan, face sai ka yi wannan addu'a. Wannan shine hadisi musalsal, ko dai ya zamo wani sifa ko kuma wani hali na rawi. Misali, an ba da hadisin a kwance haka, an fahimta? Na ko kuma ya zama cewa kamar yadda muka faɗi wannan magana ɗin da ake maimaitawa, ko dariya, duka wannan sunan shi hadisi musalsal. Me fa'idan wannan hadisi musalsal? Yana da fa'ida. Daga cikin fa'idansa yana nuna maka cewa wanda ya faɗi hadisin fa a farke yake, ya san abin da ke gudana lokacin da aka bashi hadisin. Don haka yana da cikakken haddan abin da ya gudana. Don haka wannan yana ƙara ma hadisin ƙarfi, yana kore yiwuwan kuskure a cikin hadisin. An fahimta? Na biyu, akan yi shi saboda mutum ya sake samun kusanci zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Misali, an rawaito hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa awthaqu ural iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Mafi ƙarfin igiyan imani shine so dan Allah da kuma me ƙi dan Allah. Don haka idan na zo na ce maka uhibbuka fillah, uhibbuka, ina son ka, na nuna maka ina son ka, la tada'anna, na yi maka wasici kada ka yi abu. Na farko, tunda wancan hadisin ya nuna mana cewa yana daga cikin menene igiyan imani mai ƙarfi, soyayya dan Allah. Yanzu na bayyana ƙaunana zuwa gare ka saboda Allah, wannan kuma zai kusanta ni zuwa ga Allah. Saboda an samu hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani mutum ya tashi zai ziyarci ɗan uwansa, akan hanyarsa sai Allah ya tsayar da wani mala'ika. Mala'ikan ya tambaye shi ina ka nufa, ina za ka je? Yake cewa wallahi na yi nufin zan je in ziyarci ɗan uwana ne saboda Allah. Sai yake cewa wa hallaka min ni'matin tarubbuha, kana da wani ɗan mamura ne da kake tunani zaka samu a wurinsa? Yake cewa ghaira anni ahbabtuhu lillah, ni dai na so shi ne kawai saboda Allah, dan haka zan kai masa. Sai mala'ikan yake cewa to Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a gaya maka ya ƙaunace ka ta dalilin ƙaunansa. Allah da ka so wancan dan shi, shi ma Allah ya ƙaunace ka. Kenan idan muka yaɗa wannan kalma na ƙauna tare da nuna ƙaunan, zai kusanta mu zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan yana daga cikin amfanin hadisi wanda yake musalsal. Haka nan ko kalman da malam yake cewa au ba'da an haddathani tabassama, in na maka sai in dan maka me murmushi, za a rubuta mun sadaka. Wa tabassumu ala wajhi akhika sadaqa. Ka samu dan uwanka ka dan dara mai haka, za a rubuta maka ladan sadaka.
Zai ji daɗi.
Masha Allah tabaraka wa ta'ala, zaka faranta mai, ka jefa son ƙauna haka ko wani farin ciki a zuciyarsa. Da haka duka yana daga cikin fa'ida na hadisi wanda yake musalsal. Wallahu a'lam. Na'am.
Da haka yake cewa kadhaka qad hadathani qa'ima aw ba'da an hadathani tabassama. Sai ya zo yake cewa azizun marwiyu ithnaini aw thalatha, mashhurun marwiyu fawqa ma thalatha.
Na'am.
Akwai kuma wani hadisi da ake kiran shi aziz.
Na'am.
Akwai kuma mashhur. Ya faɗi aziz, ya faɗi mashhur. Ya jinkirta wadda zai zamo tare a ciki shine akwai gharib.
Na'am.
Ya ambace shi a can gaba ne za mu zo mu cimma.
Na'am.
Amma hadisi kamar yadda muka faɗa a farko, ana raba hadisi ta kaso daban-daban. A farkon karatun na faɗa nake cewa in aka ce alhadith ana iya raba shi ta hanyar lura da hanyoyin da aka ruwaici hadisin. A ce wannan hadisi ne mutawatir, wannan hadisi ne ahad. Me hadisi mutawatir? Shine hadisin da yawan mutanen da suka rawaito hadisin ko kimansu ko nagartansu ya koro a ce dukkaninsu sun fada a kan kuskure wurin ruwayan hadisin.
Cikin. Na'am.
Idan aka ga wane ya rawaito wane, yawan adadin ko kuma girmansu, adalansu da talmamu dabt ɗinsu, ka san wannan hadisin ba makawa haka yake.
Na'am. Na'am.
Sunan wannan hadisi mutawatir.
Na'am.
To ɗayan hannun kuma shine hadisi ahad wanda bai kai mutawatir ba. To shi wannan ahad ɗin shi kuma ana raba shi gida uku.
Na'am.
Ƙarƙashinsa akwai hadisi wanda yake gharib, a musoma da mashhur, sai aziz, sai gharib.
Na'am.
Mashhur adadin sun yawansu ya kai yadda hankali ya kore yiwuwan a ce kuskure suka yi dukkan su wurin ruwayan hadisin.
Na'am.
An fahimta?
Mm.
Wannan ahad kuma shine marwaita hadisin adadinsu bai kai adadin mutawatir ba.
Na'am.
To kuma yana iya zamowa mashhuri ko aziz ko gharib.
To, kuma.
Na'am, shi wannan ahad din.
Na'am.
To sai malam yake cewa aziz marwiyu ithnaini aw thalatha shine hadisin da mutum biyu suka rawaito, sai malam ya ce ko mutum uku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka malam yayi ta'arifin sa.
Na'am.
Ma'ana aziz, daga kalman aziz ana cewa azza ay qawiya, abu ya ƙarfafa.
Na'am.
Idan mutum ɗaya ya rawaito sai aka sake samun wani ya sake rawaito irin wannan, ya sake samun ƙarfi.
Mm. Mm. Sosai.
Don haka ya zama aziz, mutane biyu suka rawaito.
Na'am. Na'am.
Ma'anan mutum biyu suka rawaito daga kowace tsabaka cikin tsabaka na rijal.
Na'am.
Misali, daga farko kai ka rawaito hadisin ko a tsabakanka mutum biyu suka rawaito, a tsabakan Malam Saminu mutum biyu suka rawaito, mutum biyu sun rawaito daga mutum biyu, mutum biyu sun rawaito daga mutum biyu har zuwa ƙarshen sa.
Masha Allah.
Sunan shi aziz.
Na'am.
Na'am. Malam sai ya ce au thalatha. Kalman au yana iya zuwa au ko ya zo litanwi'il hal ko litanwi'il maqal.
Na'am.
To malam tun da ya ce mashhurun marwiyu fawqa ma thalasa, amma hadisi mashhuri shine hadisin da aka rawaito shi fawqa ma thalasa, sama da mutum uku. To sai ya zamo tanwi'i ne da ya zo da shi malam a nan yana nufin hal.
Na'am. Na'am.
Ko dai an rawaito hadisi azizi halin lokacin da ake rawaitowa mutum biyu ko kuma mutum uku. To amma kuma wannan ba shi ba ne abin da malaman hadisi suka tafi a kai galibi.
Na'am. Na'am.
Hadisi aziz shine wanda aka rawaito mutum biyu daga mutum biyu, mutum biyu daga mutum biyu har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Mashhur shi kuma shine abin da mutum biyu a mutum uku suka rawaito zuwa abin da ya sama, matukan bai kai matsayin mutawatiri ba a kowane tabaka.
Na'am.
Shine mashhur.
Na'am.
Na'am, amma malam sai ya ce mashhuri shine abin da sama da mutum uku suka rawaito. Kenan kaga zai soma daga mutum nawa?
Fawqa.
Mutum huɗu.
Mm.
Amma mashhur shine mutum uku zuwa sama a kowace tabaka. Aziz mutum nawa? Biyu a kowace tabaka har zuwa sama.
Mm. Na'am.
Za mu zo mu tarar da kashi na ƙarshe a gaba shine aziz abin nan gharib, shine mutum ɗaya ya rawaito zuwa mutum ɗaya zuwa mutum ɗaya zuwa mutum ɗaya.
Gharib. Na'am.
Kamar shahararren hadisin nan, innamal a'malu binniyat. Abdullahi abin nan Umar dan Khattab shi kadai ya rawaito wannan hadisin ya inganta daga gare shi cikin sahabbai zuwa ga manzon Allah. Shi kadai ne ya rawaito da isnadi mai inganci, sahabin da ya ji daga manzon Allah shine Sayyidina Umar. To wannan hadisin guda ɗaya ne kawai da Imam Muslim ya rawaito.
Shi ma Sayyidina Umar mutum ɗaya ne ya ji daga wurinsa, shine Alqama bin Waqas al-Laythi, shi kaɗai. To haka shi ma Alqama wanda ya ji daga wurin shi mutum ɗaya ne, shine Muhammad bin Ibrahim at-Taymi, shi ma shi kaɗai ya ji daga Alqama. To haka nan shi ma Muhammad bin Ibrahim at-Taymi, shi ma mutum ɗaya ne ya ji daga wurinsa, shine Yahya bin Sa'id. To daga Yahya bin Sa'id ne hadisin kuma ya zama ya samu shuhura, ya watsu. Don haka kaga a kowane ɗabaka sahabi mutum ɗaya, Alƙama shi kaɗai, a Muhammad bin Ibrahim at-Taymi shi kaɗai, sa'an nan shi ma Yahya bin Sa'id shi ma shi kaɗai. Kaga wannan shine misalin hadisi garibi, mutum ɗaya daga mutum ɗaya daga mutum ɗaya.
Malam, dangane da aziz ɗin nan, kamar mutum biyu kenan za su samu mutum biyu sai su bada abin koya ne, na kasa gane.
Yanzu misali, kai a matsayinka na malami mai karantarwa, kana kuma karantar da hadisi, wadda suka ba da labarin sun ji hadisin daga wurinka cikin ɗalibanka mutum biyu ne kacal. Ƙila mu ne ɗaliban, Malam Musa ya ba da hadisin, ya ce ya ji hadisin nan daga wurinka, ya gaya ma ɗalibansa. Ni ma na gaya ma ɗalibaina na ji daga wurinka. In aka bi diddigi bayan ni da Malam Musa, ba wanda ya ba da labarin ya ji hadisin nan daga wurinka. Haka nan shi ma Malam Musa cikin ɗalibansa mutum biyu ne kacal za su gaya ma ɗalibansu cewa sun ji daga Malam Musa. Ni ma haka, mutum biyu ne kacal. Don haka kowane ɗabaka mutum biyu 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 shine hadisi aziz. Na'am. Abubuwan suna yin yawa sai in dinga jin tsoro, Allah sa ka su.
Sai Mu'an'an malam.
Na'am. To, masha Allah.
Ba mu zo mu yana mashhur.
Mashhur shine mutum uku suka rawaito. Idan ana maganan wannan, na faɗa a kowace tsabaka, ma'anan tsabaka kowane gaba. A nan abin da nake nufi da tsabaka.
Malam kuma ya ce fauka talata.
Eh, na yi bayani.
Ai na gaya maka mu'an'an zan.
Shi malam ya ce aziz shine abin da mutum biyu ko mutum uku suka rawaito a kowace tsabaka. Amma kuma maluma sun mai ta'aqibi, sun abin nan masa, suka ce abin da ya fi a wurin malaman hadisi in suka ce aziz, suna nufin mutum biyu suka rawaito a kowace tsabaka. Na mashhuri kuma mutum uku. Da haka yanzu mun san aziz, mun san mashhur. Mu'an'anun ka an sa'idin an karam wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Akwai hadisi shi kuma mu'an'an. Kalmar mu'an'an ya samu daga kalmar an, ainun da nunun. An Abi Huraira, ba muna cewa ba ainun nunun, an Abi Huraira, an wani, an wani. To hadisin da Malam Abdurrahman ya ce an Thani, an Thamin al-Kurgawi, an Harith, an Musa, an Rabi, an duka da an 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 aka faɗa daga farko har ƙarshe. Suna wannan hadisi mu'an'an. Ba a ce haddathana ba, ba a ce akhbarana ba, ba a ce anba'ana ba, kawai an ake yi ta cewa an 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 an.
Ba akwai mai an ɗin kuma da haddasa ne da akbara ne a haɗe?
Akwai.
Na.
Amma yanzu ana magana an ne
A na gane, saboda in akwai shi ɗin ma kuma.
Na'am, akwai. Idan aka samu hadisi wanda daga farkonsa har ƙarshe duka da an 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 aka rawaita hadisin, ana kiran shi hadisi mu'an'an. Hadisi mu'an'an yana iya zamowa hadisi sahihi, yana iya zamowa kuma wadda ba sahihi ba. Wadda ba sahihi ba. Sahihi in na ga dama ce yana iya zamowa maqbul, yana iya zamowa mardud. Wadda za a karɓa a yi aiki da shi, sahihi ko hasan. Wadda kuma za a mayar da shi, ba za a aiki da shi ba, kasancewansa da'ifi. Mu'an'an. Ma'ana hadisi mu'an'an, wannan zai sa a yi magana akan mudallis da kuma hadisi mudallas. Ma'anar mudallis, ana samun mutumin da yake kudindine a cikin ruwayan hadisi. Idan na ci Malam Abdurrahman yake cewa an Thamin, an Thamin, ila samu Thamin guda biyu. Yanzu gashi a nan muna da Thamin biyu, ga su a jere, wannan Alkirfawi, wannan Alkurgawi. In ba mu ce Alkyawawi ba kuma da na'am. To Malam Abdurrahman shi bai zamani kila da Malam Thaminu al-Kurgawi ba.
Na'am.
Da haka idan ya ce mana haddathani Thamin, yana nufin al-Kurgawi, mun san hadisinsa munqati ne, yankake ne.
Na'am.
To kawai sai ya ce haddathani Thamin, a sai ya ce an Thamin kawai, an Thamin, an Harith, an Musa.
Ba zai Na'am.
Ya yi ƙudunduni. Idan ya ce haddathani Thamin, to ba makawa an san Samin ɗin da Malam Abdurrahman ya yi zamani da shi, ya ji hadisi daga wurin shi, Malam Thamin Kirfawi ne kawai.
Na'am.
To amma shi kuma wannan hadisin da yake so ya faɗa bai ji daga wurin wannan Samin ɗin ba. Da haka ba dama ya je haddathani Thamin, saboda in ya ci haddathani Thamin, an san Samin wannan ne. Kuma in aka bincika aka samu baya cikin marwiyat, cikin ababen da Malam Thamin Kirfawi ya rawaito, to Malam Abdurrahman ya zama abin zargi, abin tuhuma. To amma wannan hadisin nashi Malam Thamin Kurgawi ya rawaito, kawai sai ya ce an Thamin. Ya kudindina wani abu.
Sai ya zaton ko malamin shi malam.
Ƙwarai da gaske, ana zaton ko wannan ne, amma kuma ba a san wannan yake nufi ba.
Na'am.
Gashi kuma nan ba su yi zamani da wannan ba.
Kwarai da gaske, sunan wannan abin da ya yi abin da ake kira tadlis, ya yi tadlisanci, ya yi tadlis. Shi kuma sunan shi a wannan lokacin mudallis, da yin kasra malamu, mudallis. Sunan wannan hadisin da ya rawaito shi kuma mudallas.
Na'am.
Mudallas. An fahimta? To dalilai suna nan da yawa, za mu zo insha Allah nan gaba mu yi bayani akan me yasa ake samun wannan tadlisancin.
Na'am.
Suna nan, za mu yi bayani, amma yanzu dai mu sani idan aka zo yana daga cikin dalili da yasa ake rawaitan hadisi da an'ana shine tadlisanci. Kenan kaga idan ka ji hadisi mu'an'an, wannan hadisin yana iya zamowa sahihi, yana iya zamowa kuma ba sahihi ba, ya zamo da'ifi saboda an samu inqita ko an samu tadlis a ciki. Idan dukkan masu rawaito hadisi wanda suke masu tadlis an san su, an ƙididdige su, an san su. Da haka kamar yadda ɗazu muka duba cikin Taqribut Tahdhib,
Na'am.
muka ji yadda aka faɗa, in marwacin hadisi mai tadlisi ne, za a gaya maka cewa mai tadlisi ne. Da haka in ya rawaito hadisi da siga ta an'ana,
Na'am.
to ka bincika, in ka samu wannan hadisin ya rawaito a wani wuri da siga ta sama ta ji, a wannan hadisin da yanzu ka same shi ya rawaito shi mu'an'an, to wannan hadisi ne muttasil ne, hadisi ne wanda yake karɓaɓɓe ne. Amma idan baka samu ba, ba inda ya bayyana cewa ya ji hadisin nan daga Sheikh Thamin wani, to wannan za a bar mai hadisin shi, ba za a ɗauka ba, ba za a aiki da shi ba.
Na'am.
Na da mu zo mu faɗa akwai mutanen da aka sani dai. Musan ɗaya zan bayar misali, Alhassan bin Hassan Albasari, shi ma yana tadlisanci, yana tadlisanci, amma kuma da yawa akwai hanyar da ake magance, ake gane tadlisanci da kuma gane cewa ko da ya rawaito hadisi mudallas, amma in ya rawaito daga wani, ko da ya tadlisanci ba matsala. Insha Allah za mu zo mu ci nan gaba, ba na so in faɗaɗa yadda abun zai yi. Don haka hadisi mu'annan za ka iya samu Bukhari ya rawaito hadisi an wane an wane, baka da matsala, saboda Bukhari ba mudallis ba ne, adali ne, kaza kaza ne, ba a tuhumansa da tadlisanci. Don haka hadisinsa kawai in aka ji kawai ana ɗaukan shi a matsayin hadisi ne wanda yake wanda an ji shi ta hanyar sama, ta hanyar ji. Ina son takaita shi haka. Mu'an'an shine hadisi wanda aka rawaito da sigan an. Idan na rawaito hadisi daga Malam Musa na ce an Musa, wannan ya zama mu'an'an. Malam Musa ya rawaito daga wannan, shi ma mu'an'an da kalman an. Wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Akwai hadisi mubham, shine hadisin da aka samu akwai wani marwacin hadisin da ba a ambace shi ba a cikin hadisin, ba a ambace shi ba, lam yusam, ba a ambace shi ba. Kawai an rawaito ko in ce haddathani man athiqu bihi, misali na wannan wani wadda na aminta da shi ya gaya min hadisi, wannan hadisi mubham.
Na'am.
Saboda ban ambaci waye wadda na yadda da shi ba, wadda na aminta da shi. Ina iya aminta da shi, amma ku kuma kuna iya ba ku aminta da shi. Ila akwai wani ɗan ƙofa na abin nan ɗinsa da ya buɗu, rauninsa ya buɗu a wurinku wanda ni bai buɗu ba. Naka ba dama a rawaito hadisi in ce haddathani man athiqu bihi, haddathani, ko in ce haddathani fulan, ko haddathani sahibu hadha dar, mai wannan gidan ya bani hadisi. Waye? Dole in faɗi sunan shi. Idan ban faɗi sunan shi ba, matukan wannan wanda ba ambace sunan shi ɗin nan ba, ba sahabi ba ne, wannan hadisi sunan shi hadisi mubham. Amma in sahabi ne, wannan baya cutar da hadisi. An fahimta?
Ko da shi ɗin tabi'i ne?
Ko da tabi'i ne, matukan ba ambace shi ba, yana cutar da hadisi. Sunan wannan hadisi mubham. Wa mubhamun, hadisi mubham shine ma fihi, wadda akwai a cikin wannan hadisin rawin, maruwaici, lam yusam, wadda ba ambaci sunansa ba, ba ambace shi ba. Na'am. Ƙarfe nawa muke da?
Da saura ma.
Da saura? Za mu iya ƙara sake nan ko ba wani
Ko da za a ƙara minti 10.
Na'am. Sai yake cewa wa kullu ma qallat rijaluhu ala wa didduhu dhaka alladhi qad nazala. Wa kullu ma qallat rijaluhu ala, dukkan hadisin da marwaita hadisin, mazan hadisin, can ɗin hadisin suka yi ƙaranci, to hadisin yana samun ɗaukaka. Ana ce mai hadisi ne ali. Ali. Akwai ali, akwai nazil. Wa didduhu, wadda kuma marawaitan hadisan suka yi yawa, shi kuma ana ce mai nazil. Misali, na rawaito hadisi, a samu misali Imamul Bukhari ya rawaito hadisi kaman isnadin mu na ɗazu, ya rawaito hadisi daga Aliyu, Aliyu ya rawaito daga Sufyan, Sufyan ya rawaito daga Amr, Amr ya rawaito daga Abu Ma'bad. Sai Abdullahi dan Abbas, sai manzon Allah. Ka gani, Aliyu, Sufyan ibn Uyayna, Amr ibn Dinar, Abu Ma'bad, Abdullahi ibn Abbas, mutum biyar tsakanin Bukhari da manzon Allah. Sai a samu wannan hadisin da Bukhari ya rawaito da mutum biyar, ya kuma rawaito hadisin ta wani hanya amma da mutum huɗu ko mutum uku. Wannan hadisin ne, kuntu a'rifu inqida'a salatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam bit takbir. Wannan hadisin nan wasiƙa tsakanin Bukhari da manzon Allah mutum biyar. Sai a samu Bukhari ya rawaito wani hadisin, amma wa'inda suke tsakanin Bukharin da manzon Allah kuma mutum uku. An fahimta? To ka gani yanzu a ruwayoyin nan guda biyu, wa'innan suna da yawa, wa'innan kuma sun yi kaɗan ba. Wa'inda suka yi kaɗan ɗin su ne sai a ce isnadun ali, isnadi ne maɗaukaki. Akwai kuma wannan shi kuma wadda suka yi yawa, shi kuma nazil. Shi ma yana da fa'ida. Daga cikin fa'idan a samu uluwis sanad ko uluwil isnad, ɗaukakan isnadi, shine duk lokacin da mutane suka yi ƙaranci, ihtimali na kuskure yana yin ƙaranci. Probability na a samu kuskure daga wurinsu yakan yi mai ƙaranci sama da a ce mutum biyar. A mutum uku ɗin nan, mutum na farko yana iya yin kuskure, na biyu yana iya kuskure, na uku yana iya kuskure. Ihtimalin kuskuren akan mutum uku ne kawai. Amma idan aka samu mutum biyar, kowanne ɗaya daga cikinsu kuma yana iya yin kuskure. Ka gani, nan biyar, nan uku. Don haka wannan ya fi. To shi wannan abin nan uluwul isnad ɗin yana iya zamowa ta fuskan adadi. An gane? Yana iya zamowa ta fuskan kuma ta fuskan nagarta. Misali, idan aka ce an samu ruwayan hadisi daga Imamu Malik, ya rawaito daga Nafi', ya rawaito, misali, Imamu Malik ya rawaito hadisi daga Ibnu Shihab az-Zuhri, ya rawaito daga Nafi', ya rawaito daga Abdullahi dan Umar. Ai dakkan dakka aka samu. Imamu Malik, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, Imamu Nafi' maula Ibn Umar, duka wa'annan dakkan dakka ne. To amma idan aka zo aka samu, don haka wa'annan mutum nawa ne? Mutum uku ko?
Ibn Shihab, Nafi', Abdullahi dan Umar. Sai a samu wani ɓangare ma Imamu Malik ya sake rawaito hadisin. Ya rawaito hadisin misali daga Yahya ibn Sa'id. Ko? Sa'annan Yahya ibn Sa'id misali ya rawaito daga A'mash. Daga A'mash. A'mash ya rawaito daga gani, A'mash ya rawaito hadisi daga misali baran abin nan. Misali Imamu Malik ya rawaito daga abin nan, waye na faɗa ɗazu? Imamu Malik ya rawaito hadisi daga Yahya bin Sa'id misali. Yahya bin Sa'id misali daga A'mash. A'mash ya rawaito, to baran sake. Imamu Malik ya rawaito misali hadisi daga Muhammad bin Bashar misali, Muhammad bin Bashar al-Ghundar. Shi kuma ya rawaito daga Yahya bin Sa'id. Yahya bin Sa'id ya rawaito daga A'mash. Haka. Misali a samu mutum uku shi ma a wannan ɓangaren. To amma girman wa'incan ukun na farko, Imamu Zuhri da Nafi', ba daidai yake da ɓangaren Yahya da Muhammad bin Ja'far al-Ghundar, ba daidai suke ba. Wancan kankat ne, dakkan daka aka samu. A nan su ma manya ne, amma kuma nagartansu bai kai wancan ba. Don haka wancan wadda nagartan shi ya fi, shi ma ana kiran shi uluwu sifa. Saboda sifan da yake jikin wa'incan din ya fi wannan, don haka wancan zai samu ɗaukaka akan wannan. Don haka guda biyu alal akal mun samu uluwi iri. Akwai uluwu sifa, akwai kuma ulu bil adad, ta hanyar adadi. Shi ma yana da fa'ida, na faɗi fa'ida. Amma kuma ana iya samun wannan ba ko da yaushe ba, ana iya samun a samu hadisi ne isnaduhu nazil amma kuma sahih, ana iya samun hadisi alin amma kuma da'ifi. Mai yiwuwa ne. Ana iya samu wa'inda suka rawaci hadisin a wannan ɓangaren suna da yawa, sun kai mutum 10, amma ingantacce ne. Ana iya samun ta mutum uku kuma masu rauni, saboda ba su cika wa'incan ka'ida na sahihanci ba da muka karanta a baya. Mai yiwuwa ne. Da haka isna akwai hadisi wanda ake kiran shi alin, akwai nazil. Alin iri biyu, malam ya kawo mana iri ɗaya, shine wadda aka samu ƙarancin adadin marawaita hadisin a sanadin mutane kaɗan. A ɗayan hannu kuma a samu wani ɓangare a wani kashi an rawaito shi da mutane masu yawa, wadda mutanen nan kaɗan suka rawaito sunan shi alin, wannan kuma nazil. Shine bil adad, ta hanyar adadi. Akwai kuma sifa, mutanen da suka fi nagarta in su rawaito hadisi, ga wasu wanda ba su kai su nagarta ba su rawaito irin wannan hadisin. Wa'incan masu ruwa wanda aka rawaito da mutane masu nagarta ana kiran shi alin ne, uluwus sifa. Na sai mu je gaba. Na 15. Wa ma adafta wa ma min adaftahu ko ila al ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Wa ma adaftahu, dukkan hadisin da ka jingina shi ilal ashabi, zuwa ga sahabi, yana nufin sabon manzon Allah. Hadisin da ka jingina shi zuwa ga sahabi min qawlin, na wani magana, aka ce sahabi wane ya ce kaza, aw fi'lin, ko sahabi wane ya aikata kaza, fa huwa mawqufun, sunan shi me? Mawqufi. Can malam ya kamata ya ambata, ya alakanta mana marfu'i, mawqufi, maqtu'i, amma malam sai jinkirta shi ya kawo shi a nan. Na sai ke cewa zukin, ma'anan zukin ay ulim, aka sani sunan shi a wurin marwaita hadisi ko malaman fanni, ay zukin ay ulim, ulima inda uhailil fanni. Malaman fannin an san shi da suna mawquf. Hadisin da aka ce sahabi wane ya ce kaza ko sahabi wane ya aikata kaza, sunan shi mawqufi. Mun yi bayanin shi a baya da shi.
Zukin kace?
Ulim, ulima, ma'ana ulima ay zukina lafzan wa ma'anan, waznan wa ma'anan, wazanin ɗaya ne, ulim, zukin, wazani ɗaya ne. Na'am, fu'il. Haka nan kuma ma'anansu duka ɗaya. Sai na ƙarshe ko na biyun na ƙarshe, baitin ƙarshe da ya kamata mu kwana a kai, Wa mursalun minhu sahabiyu saqat wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Wa mursalun, hadisi mursal shine minhu sahabiyu saqat, shine hadisin da mai sahabi a cikin hadisin ya faɗi. Kawai sabi'i ya ce manzan Allah ya ce kaza, kaga ya yarda wa sahabi. Sunan wannan hadisi mai mursal. Wannan shine ruwa abin nan ta'arifin da malam ya kawo. Amma akwai ta'arifi wanda ya fi na malam, wanda ya fi dunkulewa. Hadisi mursal shine hadisin da wadda bai ji daga manzan Allah ba ya ce manzan Allah ya ce. Sahabi ne ko tabi'i, bai ji daga manzan Allah ba, kawai ya ce manzan Allah ya ce kaza. In sahabi ne, bai jingina hadisin zuwa ga wani ɗan uwan shi sahabi wanda shi ya ji daga manzan Allah bai ce manzan Allah ya ce. In tabi'i ne, ya cire sahabi ko wani wanda yake tsakanin shi da manzan Allah, kawai ya ce manzan Allah ya ce. Misali, Muhammad bin Abi Bakr. Muhammad bin Abi Bakr dan Sayyidina Abubakar ne. An haife shi manzan Allah yana raye, amma bai ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai ji daga manzan Allah ba, sai ya tashi ya ce manzan Allah ya ce kaza. Sunan wannan hadisin mursal, saboda bai ji daga manzan Allah ba. Don haka tabi'i ne ko waninsa wanda yake sama da shi, wanda bai ji daga manzan Allah bai ce manzan Allah ya ce kaza, sunan hadisin mursal. Wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Hadisi wanda yake gharib shine na faɗi yan uwansu a baya can, yan uwansu da aziz da mashhur. Gharibun yake cewa ma rawa rawin faqat shine wanda rawi guda ɗaya kawai, marwaci ɗaya kawai ya rawaito. Sunan wannan hadisin gharib. Gharib, in ba dan ƙarancin lokaci ba da za mu yi magana akan gharib, musamman a wurin Imamu Tirmidhi, yana da wani istilahi na daban. Hada hadisun hasanun gharibun, hada hadisun gharibun la na'rifuhu illa min hada alwajh. Yana da istilahi din shi Imamu at-Tirmidhi haka insha Allah. Da haka kawai in aka ce gharib kai tsaye, abin da ake nufi hada hadisun gharib shine hadisi da rawi ɗaya ya rawaito daga ɗaya daga ɗaya. Idan na yi tambaya kuna da ansa. Me misali akan wannan hadisin? Sayyidina Umar shi kaɗai ya ji daga manzan Allah. Alƙama shi kaɗai ya ji daga wurin sai a abin nan Umar ɗan Khattab. Sa'annan Muhammad bin Ibrahim Taimi shi kaɗai ya ji daga Alƙama. Yahya bin Sa'id shi kaɗai ya ji daga At-Taimi, Muhammad bin Ibrahim At-Taimi. Ka gani, wannan sunan shi ne gharib. Sau tari akan samu abu, wasu sukan zaci hadisi gharibi shine hadisi ahad.
Ni ma dai haka nake tunani. Na sanya magana sai na yi shiru.
Yawwa, shine hadisi ahad. Amma hadisi gharib ɗaya ne daga cikin mai hadisi ahad. Ɗaya ne daga cikin hadisi ahad. Hadisi ahad yakan iya zamowa mashhur, yakan iya zamowa aziz, yakan iya zamowa gharib. Na kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala dukkaninsu in sun inganta ana aiki da su. Wanda ya fi, in ma da za a ce ba za a aiki da hadisi ahad ko gharib ba, to za a ce gharib ne cikin hadisi ahad. Don aka ce hadisi ahad ba za a aiki da shi ba, to musamman ma ya zamo gharib. To amma kuma ga hadisin Sayyidina Umar wadda talaqqathu al-ummatu bil qabul, maluma gaba ɗaya sun anshe shi, sun yi na'am da shi, sun inganta, kuma ana aiki da shi, an sa shi a littattafa. Dan haka ba wanda zai zo ya ce ba a aiki da hadisi ahad matukan ya inganta. Shi yasa Malam Albani shi'ar ɗinsa ko da a littafinsa na Sifatu Salati Nabi, idza sahha al-hadithu fa huwa mazhabi. In hadisi ya inganta to mazhaba na kenan. Ba shi da ta'assubanci ma mazhaba, shi sai Malikiya shi. In dai hadisi ya inganta to mazhabansa ne zai yi aiki da wannan hadisi. Na'am. Insha Allah dai mun faɗi abubuwan karatun a gurguje ne yau, ba faɗaɗawa ko?
Malam, Zuƙun ɗin nan ba ka fassara shi, zuƙin ba ka fassara shi da Hausa.
Yana da yawa insha Allah. Zuƙin. Na fassara da Hausa har kai ma ka oke, to shikenan. Na ce ulim ma'ana abin da ya sanu a wurin malaman Hadisi ko aka san shi da shi. Na shi ya abin nan marfu'i shine hadisin da aka mai jingina shi zuwa ga sahabi. Abin nan mawqufi, hadisin da aka ce sahabi wane ya ce kaza, ko wani aiki aka ce wa sahabi wane ya yi aiki kaza, sunan hadisin mawqufi zukin ay ulim, haka aka san shi da suna. Shi ma ya kamata inda ce zan ce a kawo misalin hadisi mawqufi, ya zama ba a rasa ba hadisi mawqufi, dan na san na faɗa kila a baya can mawqufi wanda sahabi ya ce kaza. Na faɗi na Abdullahi dan Mas'ud, na faɗi na Ali bin Abi Talib. Ko Ali bin Abi Talib ya ce: "Law kana ad-dinu bir ra'yi la kana asfalul khuffi aula bil mashi min a'lahu." Mun karanta hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake magana akan fa kaifa antum idza labisatkum fitna. Alaikum assalam.
Kamar kan hadisi mursal ne.
Na'am.
Akwai muhdara. Yawa ƙara mana.